Bidiyon batsa shi ne ya janyo aka dakatar da wasu manyan jarumai biyu da aka hana fitowa a fina-finan Hausa a shekarar 2025 ɗin nan. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da wasu manyan jarumai mata uku da kuma wani mawaƙin Kannywood a farkon shekarar nan. Shugaban hukumar, Abba El-Mustapha, ya umarci kada a ƙara sanya jaruman a fina-finan Kannywood ko a waƙoƙi. A baya dai mun yi bayanin abin da ya janyo hukumar tace fina-finai ta dakatar da Samha M Inuwa da Usman Soja Boy da wasu jarumai guda biyu. Hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta dakatar da fitattun 'yan Kannywood, ciki har da jaruma Samha M Inuwa. Wannan mataki ya biyo bayan zarge-zarge da rashin ɗa'a da fitar da tsiraici da kuma batsa da suka mamaye shafukan sada zumunta da aka hango jaruma Samha M Inuwa tana wallafawa a shafukan sada zumuntarta. Jaruma Samha M Inuwa a ranar Asabar 4 ga watan Janairun shekarar 2025, hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba El-Mustapha ta dakatar da jaruma Samha M Inuwa. Hukumar ta dakatar da jarumar na tsawon shekara ɗaya bisa zarge-zargen sanya tufafin da ba su dace ba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sanarwar da jami'in watsa labarai na hukumar, Abdullahi Sani Suleiman, ya fitar ta bayyana cewa an dakatar da jarumar saboda nuna tsiraici da furta kalaman batsa a bidiyo. Rahoton ya ƙara da cewa an sha gargaɗin jarumar game da irin tufafin da take sanyawa da kuma wasu kalaman rashin tarbiyya, amma ta yi kunnen uwar shegu. A cikin bidiyon wanda aka wallafa a shafin YouTube na tashar Kannywood TV, an ga jarumar ta sanya kaya da ke bayyana surar jikinta sosai. Wasu sun yi ƙorafi cewa sun matsa jikinta, kuma hakan yana haifar da yanayi mara kyau ta hanyar jan hankalin masu kallo, musamman ma maza. Wannan shine dalilin da yasa aka dakatar da jarumar. Mutum na biyu shine Usman Soja Boy, mawaƙi. A nan ma dai hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano ta ce ta samu ƙorafe-ƙorafe da dama kan mawaƙi Usman Soja Boy saboda yawaitar batsa a bidiyonsa. Hakan ya sa hukumar ta dakatar da mawaƙin tare da wasu jarumai mata da suka fito a bidiyon su na baya-bayan nan, kamar yadda aka rawaito. Sanarwar ta ce Abdullahi Sani Suleiman shi ne ya fitar da wannan, ya kuma tabbatar da cewa an ƙwace lasisin Soja Boy da wasu mata biyu daga cikin Kannywood. Shugaban hukumar, Abba El Mustapha, ya bayar da umarnin kada a ƙara tace fina-finai ko waƙoƙin da Soja Boy da matan suka fito a ciki. Soja Boy dai ya yi martani akan wannan batun. Da alama dakatarwar da aka yi wa Soja Boy ba za ta yi tasiri ba, domin ya ce ko kaɗan ba ta dame shi ba. Soja Boy ya yi iƙirarin shi ne yake taimakon masana'antar Kannywood, don haka dakatarwa ba ta dame shi ba. Ya ƙara da cewa fina-finan Kannywood kamar su na Ladidi, Yahoo Boy su ne suka sanya 'yan arewa suka san shi, amma ya daɗe da yin suna a duniya. Don haka Soja Boy shi ya bayyana hakan ba komai ba a gare shi, kuma wannan dakatarwa ba za ta tsoratar da shi ba.